'Yan bariki kashi na 37. Yanzu ina za ta kai igiya uku? Gwara ta haƙura ta kai yadda rayuwa za ta yi da ita. Ko dan mahaifinta idan sun yi waya yakan ce mata ta riƙe aurenta. Shi aure ibada ne, dole sai ka yi haƙuri. Faɗin Baba Gaji ta nufa kai tsaye. Shiga ta yi, ashe baba yana nan yau bai fita gadi ba. Fita suka yi, kallon mamaki dukansu suke mata. Baba Gaji ce ta ce, "'Yata, lafiya na ganki da kaya, ya wacce za ta yi tafiya?" Ƙasa ta da idanuwanta ta ce, "Anty ce ta ce na kwaso kayana, za ta kullo fat ɗin." Ran Baba Gaji ya ɓaci, iya ɓaci, don haka ta ɗauki waya ta shiga ɗaki. Bugu ɗaya Hajiya ta ɗauka. Gaisawa suka yi sannan ta shaida mata duka abin da ke faruwa. Hajiya ce ta ce, "Bari da shi, yanzu zan kirawo shi ya bata ɗaki ɗaya a faɗinsa." Ɗan jim Baba Gaji dai sannan ta ce, "Anya kuwa ba a ba wa kura ajiyar nama ba?" Murmushi Hajiya ce ta ce, "Baba Gaji matarsa ce, duk rayuwar da ya zaɓa musu hakan ya ga daidai da tsarin rayuwarsa. Wata ran sai dai labari. Dududu auren nasu sauran sati ɗaya ba. Yanzu ina service gurin Junaid, ba zan dawo ba. Ba wani biki za a yi ba. Ita dai za ta yi, amma ni ba wanda zan tara." "To shikenan, Allah ya kai mu lokacin." "Amin ya Allah," ta faɗa tana katse kiran. Kiran wayan Ash dai sai dai har ta gama ringin bai ɗauka ba. Ajiye wayar ta yi. Junaid ne da ke kusa da ita ya ce, "Hajiya, wai da gaske ne dama kun haɗa Big da Fogel?" Hararsa ta yi, ta ɗauke kanta daga kallonsa ta ce, "Je ka tambaye shi, duk amsar da ya baka sai ka dawo ka faɗa min." Rufe bakinsa ya ce, "Rufa min asiri wallahi. Kwanakin baya idan mun yi waya na ce ya antin inti baya amsawa. Kuma dai kuma yawa a zamanin nan shi fa auren nan shi ake kira da auren dole. Junaid, ta suka bar min bedroom zan huta." Tashi ya ce, "Allah Hajiya ku rufe auren nan. Gashi ni na gari gari da 'yar mutane shi yayi Jidda ta yi." Bila ta ɗauka za ta wulla min ya kauce. Kwanciya ta tana tunani, tabbas haka ne, shi yayi gari da ita, haka Jidda da Ni'ima ya ba su san darajar ɗan adam ba. Ba ta son rabuwar auren nan, amma duk lokacin da Mufida ta buɗe baki tana son takardarta. Yadda za ta yi, domin ta sani ta sauye mata haƙƙinta da dama, don haka tana da right ɗin da za ta zaɓa wa kanta mafita. Wayar ta ce ta yi ringing, da sauri ta ɗauka. Nesa wasu kai sannan ta ce, "Jidda ta kori Mufida daga faɗi na. Ina ma alhakin bata wajen zama, ci, sha, sutura duk yana kanka. Don haka a yanzu haka kana da ikon yin komai. Duk abin da ka zaɓa wa rayuwarku shi kenan. Mufida tana gurin Babu Gaji. Idan ka dawo ka ɗauke ta ka kai ta sashen ka ta zauna. Kafin kuma a ɗaura muku aure kai da Ni'ima, sai ka yi ƙoƙarin ka yi musu adalci." Jikinsa ne ya sanyi, da ya san wannan masifar Jidda za ta ja mai da ya dakatar da su. Ajiyewa ya to ya ajiye ta a ina, duka ɗakunan nan sai ne. Amma gudun Musa mahaifiyarsa sai ce, "To shikenan, idan na koma zan bata kuɗi." "Yawwa, Allah ya maka albarka." "Amin." Ta kashe wayarta. Duba wayar yayi ta ɗauke ya shiga damuwa. Yasir ne ya ce, "Abokina lafiya, ko ce maka ayan fasa baka takara ne? Ka san wa'annan mutanen matsiyata ne wallahi. A jam'iyya ma ba kowa ne yake yin ka ba, saboda an san kai talakawa za ka hidimtawa." "Yasir, da wannan abu ai gwara a ce min an cire ni, ba zan yi takara ba. Hajiya ce ta bugo min waya wai yarinyar nan su Jidda sun kore ta, na sama mata wajen zama a faɗi na. Don girman Allah ina gurin yake? Duka ɗakunan nan na Nusaiba ne. Ni kaina ba na iya shiga. Shi kuma ɗayan faɗin na Ima ne. Ba zan iya ajiye ta a nan ba, shi ya saka na yi mata wanta daban. Wallahi da na san haka ne da na dakatar da su Jidda. A gabana suka yi komai. Ban san abin zai juya ya koma haka ba." Shiru ya siya har Ashraf ya gama zancen su sannan ya ce, "Kai to gaba ai ta kai ka mata biyu a side ɗinka, sai ka raba musu kwana biyu. Kai inna lillahi, kai dai duk zancen mace da ta aure ka ta aure kaddara, baka da zance sai na sex, anya kuwa? Malam faɗi gaskiya ta wace ta fita fili, amma billahi lazi kai ɗin nan, kai da kullum kake cikin azumi tun muna jiniyo, amma kai kake da bakin cewa wani ba shi da magana sai ta sex. Banza mai yayi ya ci gaba da aikinsa. Wannan kenan. Suna komawa gida ba wanda ya ɗago, ba wanda ya dawo daga makaranta. Zama Ni'ima ta ce, "Kin ga mun dawo da wuri, ga har su Ilham ba su dawo ba." Anti Jidda ta ce, "Ai yau wani za su yi a can, har Islamiyya za su je." Kwanciya ta yi akan kujera ta ce, "Wallahi duk na gaji, yarinyar nan ta ɓata min rai. Yanzu dai mu yi aure da ƙafafunta sai ta bar gidan nan ta koma gidan tsoho tsoho mai dattin hula. Ni'ima, ni ma fa abin nan da nake tsarawa kenan. Wallahi na tsane ta, ba na ƙaunar ganin ta ko sau ɗaya. Banda ita mai ya ce ga dukan mutuwar da ya mata amma bata tafi gidansu ba.
Wulaƙancin da muke mata, amma bai magana ba. Shi ma fa ba son ta yake ba. Tashi Ni'ima ta ce, eh mana, farkon ganin ta har gabana ya faɗi, ganin irin surarta. Lalle baki san waye Ash ba. Shi fa mata ba sa gaban sa wallahi. Wallahi na lura da haka, cewar Ni'ima. Kalanta a cikin ta ta kashe mata ido ɗaya ta ce, zan samu ƙari ne? A'a gaskiya, kin ga an kusa biki, duk kuma gyaran da zai tashi a banza. Matsowa kusa da ita ta ce, please ko kaɗan ne, ba zan sa miki hannu ba. Ɗan shiru tai tana tunani sannan ta ce, kin tabbata? Domin wallahi a kwanaki wurin ya fara girma, na shiga tashin hankali. Ba abin da zai faru insha Allahu. Tuzawa duniyar shaidanu suka yi, ni kuma na yi nan. Sai bayan nan sallar magariba ya dawo, sai da ya gama duk abin da zai yi. Aka yi sallar isha sannan ya nufi ɓangaren Baba Gaji. Shiga yayi bakinsa ɗauke da sallama. Amsawa ta tana mai sannu da zuwa. Zama yayi, gaisawa suka yi tare da tambayansa ta zubo mai abinci. Murmushi yayi, Baba Gaji ba ta gajiya da tambayansa zai ci abinci. Don haka ya ce a'a, na gode baba. Dama ɗazu Hajiya ta kira ni akan na mai da yarinyar nan faɗina saboda su Jidda sun kore ta. Ki kirawo ta sai mu tafi, ina da abubuwa da zan yi, sauri nake. Gaban Mufida ne ya faɗi da take kwance a falo. Shigowarsa ce ta tashi daga nauyin baccin da ya kama ta. Ta shiga uku. To su ba su san halinsa ba ne? Baba Gaji ce ta ce, ga ta nan tana bacci, bara na tashe ta. Mufida, Mufida ta ɗan fara dukan cinye ta. Da sauri ta tashi ta ce na'am Baba Gaji. Yau maza ciro kayanki da kan igiya da wancan ki taso ki bar mulki. Da sauri ta kalle ta ta ce baba. Haɗari ta ce ba na son musu, maza tashi. Gabanta ne ya shiga dukan uku uku, ta tashi ta ɗau kayanta. To da shi ta yi, idanuwan ta fal da hawaye ta ce baba sai da safe. To Allah ya tashe mu lafiya. Gaba tana bin sa a baya. Har faɗin saki ya saka ya buɗe ƙofar. Shiga ya fara yi sannan ya shiga kulle da kayanta a cikin zani, zama ta yi akan kafet tana jiran cewarsa. Abin mamaki gani sai ya shiga ɗakin, kenan a zanin za ta kwana. Ita haka ma ta gode wa Allah, kafet ɗin nan kaɗai katifa ne. Kwanciya ta yi tare da yin filo da kayanta, nan bacci ya yi awon gaba da ita. Gabanta ne ya shiga faɗuwa, ta tashi tana zara idanuwa jin uwar tsawa da aka yi. Wani irin ruwa ake yawa da bakin ƙwarya, ta ƙurewa ta yi. Gashi ba wuta ɗakin ya yi duhu, didim ƙara tsawa aka yi da walƙiya. Ba shiri ta miƙe gabanta na waɗuwa. Ga fitsari da ya cika mata mara. Da gudu ta shiga ɗakin tana kuka. Kukanta shi ya tada shi da kuma buɗe ƙofar da ta yi. Da yake ba a cikin nutsuwa ta buɗe ta ba. Tashi ya yi ya kunna fitilar wayarsa. Haske ya yi. Ya ce me ya faru? Kai ta girgiza mai tana ci gaba da kukanta. Sakowa ya yi daga gado ya ce amma kika shigo min kina kuka? Nan ma bata ce komai ba sai girgiza mai kai da ta yi. Tana ci gaba da kukanta tare da rufe fuskarta cikin hijabi. Wani tsohon zaki ya saki. Ya tsani wannan hali na yarinyar nan. Ta buɗe baki magana, ta buɗe baki ta yi magana tana ganin asara. Daga gyaɗa kai sai girgizawa haka kaɗai ta sani sai ka ce wata kurma. A fusace ta ce idan ba za ki yi magana ba to wallahi zo ki fita. Bakinta na rawa ta ce kai haƙuri, tsoro nake ji kuma ina so na shiga bayi. Duk da duhu ne. Wani kallo ya watsa mata ya ce akwai toilet a falo. A hankali ta ce ban san inda yake ba. Fara tafiya ya har ya isa inda take ya jawo hannunta tagewa ta fara yi. A fusace ce za ki tau ko sai na ɗaga ki sama. Duk da ta fara yana riƙe da hannunta kansa duk a ɓace. Shi mamakin iyayen yarinyar nan yake wallahi da suka iya aurar da ita. Tana da ƙananun shekaru gashi ba abin da ta sani banda ta yi aiki ta ci ta kwanta. Ita kanta abar a raina ce ba ta yi raino ba. Har toilet ya shigar da ita ce maza yi abin da zaki ina jiran ki. Tsawa ta yi tana zare ido sai take ta ce mai ya jira ta a waje. Wani kallo ya mata da ya saka hanta cikin ta kaɗawa ba shi ta hau kan masu fitsari ta yi. Ta yi tsaki sannan ta mai da faɗinta ta saka rigarta. Gaba ta bisa a baya. Ganin yana tafiya tana bin sa har suka iso bakin ƙofar ɗakinsa. Juyowa ya ce ina zaki? Koma inda kika kwanta ki kwana. Koma inda kika kwanta ki kwanta. Ƙara rushewa ce da kuka. Tsayawa yana kallon ikon Allah. Lalle yarinyar nan marabarta da inti ƙalilan ne. Cikin ƙosawa ya ce tsaya ba na son sangarta ce. Faɗa min meye ne kuma yake damun ki? Wallahi ba zan iya kwanciya a nan ba tsoro nake ji. Bata ƙarasa ba aka ƙara wata uwar tsawa. Bata san lokacin da ta rungume shi ba tana kuka. Kasa motsi yayi sai tsayawa da yana kallon ta. Sai da komai ya lafa ya ce zo. Bin sa ta yi a baya nuna mata kan gado ya ce ta kwanta. Da sauri ta hau shi kuma akwai bacci a ɗakin ya koma ya kwanta. Wani irin bacci mai daɗi ya yi awon gaba da ita ko ba komai tana jin motsinsa.
Har asuba ta yi bata sa ta yi ba, sai da ya tsaya yana tashin ta. Tashi tai tana mutsaka idanuwanta ya ce, "Tashi, lokaci ya ƙure, an kirawo sallah." Zabura ta yi ta miƙe, jikinta na rawa, ta shiga toilet, shi kuma ya fita. Bayan ta idar da alwala ta fito ta tada sallah. A zakar ɗinsa da ta gani ta ɗauka. Jin motsin shigowarsa ɗagowa sai ta ce, "Ina kwana?" Zama ya akan gado yana amsawa ciki ciki yawon da ta yi mai dole. Sai ya amsa. Janyo laptop ɗinsa ya fara dannawa. Tashi ta ta ninke prayer tare da ajiye azkar a inda ta ɗauka. Tana so ta ce mai me zai ci, tana kuma tsoron gwalewar shi. Kai ya yarfa ta tunda ta ga yadda yake yi da Baba Gaji.